Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanninmu a na wannan lokacin. Farko dai za dai ku da Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine ya wasu bayanai a taron da aka gabatar a can ƙasar ta Saudiya da kuma rantaba hannu. Haka zalika dai kuma za ku ƙara jin irin kayan sabbin kayayyaki da ƙasar ta Nijar ta samu, kama dai daga magunguna da kuma kayan yaƙi. Haka zalika dai kuma za dai ku ƙara sauraron irin sabbin naɗe-naɗen da shugaban ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani ya yi a jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da ya naɗa sojoji a maimakon fararen hula, wanda hakan wasu al'umma suke ganin cewa tabbas wannan naɗe-naɗen da aka yi na sojojin tabbas hakan ya yi daidai, wasu kuma suna ganin cewa wannan fa ba adalci ba ne, kamata Abdurrahman Tchiani ya naɗa fararen hula. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya akan irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ke samu akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar yankin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
A jamhuriyar Nijar ɗin, muhawara ta kaure kan naɗe-naɗen manyan sojoji a jagorancin manyan kamfanoni da masana'antu da ma ma'aikatun gwamnati a cikin yanayin yaƙi da ƙasar take ciki. A daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin an fi buƙatar manyan sojojin a fagen daga maimakon zama cikin ofisoshin gwamnati a cikin birane. Wasu na ganin akwai buƙatar sojojin su sarrafa kamfanonin ƙasar domin tsarkake su kafin ƙarshen mulki riƙon ƙwarya. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, shugaban hukumar mulkin sojan kana shugaban kasa Janar Abdurrahman Tchiani ke ta naɗe-naɗen sojoji akan mukamai daban-daban da suka hada da na shugabancin ma'aikatu da kamfanoni da masana'antun gwamnati, waɗanda al'ada fararen hula ne ke tafiyar da ayyukansu. Wannan ce ta sanya waɗansu 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa kan yadda manyan sojoji ke neman tarewa a ofisoshi a cikin birane a daidai lokacin da aka fi buƙatar su a fagen dagar yaƙi da ta'addanci da ƙasar ke fama da shi. Malam Kane Kadaure Habibu, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata da ke a sahun gaban kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin, na amma daga cikin masu wannan ƙorafi.
Ganin cewa muna cikin yanayin tashin hankali da yaƙi, su soja suna da amfaninsu fagen yaƙi, don ko da ma ba a yawan gayin duk kashe-kashe da ake yi, akwai rashin tsaro mai inganci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Talakawa na wahala. Kuma yau Nijar duk wani ba kama sojin mukami a cikin wasu manya-manyan kamfanoni na Nijar, duk irin arzikin da za su hiddawa, duk irin yadda za su sa Nijar ta samu ci gaba cikin tsarin tattalin arziki, ni na yi imani da ba shi ne zai sa mutanen Nijar su yi yabon zawwa wannan sojawa ga iko ba.
Shi ko Malam Sahanir Muhammadu, wani na kusa da hambararren shugaban ƙasa, cewa ya yi wannan hali da sojojin ke nunawa wata alama ce da ke nuni da cewa dama hujjar da suka bayar ta yin juyin mulki domin tabbatar da tsaro ba gaskiya ba ce.
Wannan mutanen yau abin da ake nan ga gani, makamai da suke nan ga rarraba makanon su na kamfanuka na ƙasa, shi ke tabbatar mun cewa da wannan mutane ba su zo ba dan gyaran ƙasa ko wani dan matsalar tsaro, sun zo ne dan su yaso sun duke ƙasa, kuma su ya kamata su tsare ƙasa. To na ji son suke wuraren hula su je su yi musu tsaron ƙasa ko kuma ya ne abin yake? To ka gani, wannan shi ke ƙara tabbatar da cewa da wannan mutanen ba su zo don su gyara ƙasa ba, kuma 'yan ƙasa su yi hattara.
To sai dai waɗansu 'yan ƙasar Nijar na ganin dacewar miƙa ragamar kamfanonin gwamnati ga sojoji, matakin da suka ce ba zai iya hana shugabannin sojojin kula da harkar yaƙi ba. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa, da kuma Malam Bana Ibrahim ɗan fafutuka, dukansu mazauna birnin Yamai.
To ni dai a gani na ajanda yadda ya kamata a ce tsarin yaƙi ya kasance idan ma hagen yaƙin ake. Dama shi a cikin ofis ake tafiyar da shi. Kenan ba manyan jami'ai na sojoji, aikin da duk za a ba su na gwamnati wanda ya shahi wani fanni daban ba zai hana su kuma su yi tarukan da za su kaddamar da jadawalin yadda yaƙi zai ci gaba da kasancewa a hilin daga ba.
A Hausa ake cewa abin da kake iya yi da kanka baka ba wani. Yau sojoji da ke a Niger da yawa a cikinsu sun yi karatu a cikin university kaman hararen hula, sun samu ilimi fanni-fanni suna da shi. Kenan sojoji ma 'yan Niger ne, an naɗa su, abin da muke zato shine su yi aiki da adalci na tabbatar da Niger ta samu incin kanta.
Ya zaka dai waɗansu alƙalin waɗanda ba na gwamnati ba Na cewa akwai manyan sojoji sama da 80 da aka naɗa a irin waɗannan mukamai daban-daban na shugabancin kamfanoni, masana'antu da kuma ma'aikatan gwamnatin ƙasar ta Nijar daga lokacin juyin mulkin kawo yanzu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a
A yau ne dai mutanen ƙasar ta Najeriya suka wayi gari da rahoton samun kamfanin MTN ta biya wa duk wani layukan da suke bi kuɗaɗe bashin da ake bin su. Sakamakon irin halin matsin lamba da kuma halin da ƙasar ta Najeriya al'ummar ƙasar ke ciki, yasa da dama dai ba sa iya sanya kati a cikin layukansu sai su ci bashi. MTN ta yi duba da irin wannan halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya, hakan ne dai sa ta yafe wa duk mutanen da suka ciwo bashin kamfaninta ba tare da sun samu damar biya ba. Haka zalika kuma bayan da 'yan ƙasan suke ci gaba da samun tallafi na naira 25,000 daga gwamnatin tarayya, wannan dai shi ma dai don na rage raɗaɗi ne sakamakon irin halin matsin lamba da ƙasar ta ke ciki. Hakan da ya gagarumin faranta wa mazauna ƙasar ta Najeriya rai akan 25,000 da gwamnatin Najeriya take biya. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun yi tar da kuma Allah wadai akan cewa bai kamata al'ummar ƙasar su dinga murna kan wannan 25,000 ɗin ba, saboda tallafin mai ne aka cire aka zabtara mutane bala'i da masifa, sannan kuma ake ba su 25,000 domin rage raɗaɗi, kuma kuɗin ma ba wai ga kowa ake ba wa kuɗin ba, sai wanda ya wasu 'yan cike-cike da 'yan dabaru. Haka zalika kuma hedkwatan tsaron ta Najeriya ta gargaɗi 'yan ta'adda da 'yan bindiga da cewa kwanaki da ya rage musu ƙididdigaggu ne yayin da sojoji suka samu nasarori a mako ɗaya. An gargaɗi 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan bindiga da su gaggawan miƙa wuya tun dare bai musu ba. Da magana da yawun hedkwatan tsaro DHQ na ƙasa, Manjo Janar Edward Buba shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kakakin hedkwatan tsaro ta ƙasar ta Najeriya na cewa sojoji za su ci gaba da hana 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya da masu tsatsauran ra'ayi damar cimma burinsu na son rai da rashin imani. Yaƙi yanzu aka fara kuma ragowar kwanakinsu ba su da yawa a doron duniya matuƙar ba su miƙa wuya sun tuba ba. Domin mun yi duk wasu iya shirye-shiryenmu domin ganin bayan 'yan ta'adda da suke addabar ƙasar da kuma masu tallafa musu. Da yake bayani kan nasarorin da sojoji suka samu a mako ɗaya kaɗai a cikin sati ɗaya, Buba ya ce dakarun sun sheƙe 'yan ta'adda aƙalla sama da mutum 66, sun kuma kama mutum 190, yayin da suka ceto mutane 47 da aka yi garkuwa da su waɗanda suke hannun 'yan bindiga aka samu nasarar ceto su. Ya ce dakarun sojojin sun samu wannan nasara ne a samamen da suka kai daban-daban a shiyoyin arewa maso gabas, a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. A cewar sa, jami'an sojojin sun kuma jikkata 'yan bindiga da 'yan ta'adda da yawa, sun halatta sansanoninsu da ɓata musu kayan aiki masu yawa a cikin mako ɗaya. Buba ya ce sojoji sun ƙwato makamai iri-iri guda 112 da alburusai kala daban-daban guda 998 a shiyoyin da suka kai samame kan 'yan ta'adda, kamar yadda gidan jaridar The Nation suka rawaito. Ya ƙara da cewa sun samu nasarar ƙwato motoci 23, babura 32, wayoyin hannu 21 na rediyon Bofan, keke, kwalabe, gatari, kyamarar dijital da kuɗi naira miliyan 3.2. Wayannan dai su ne gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu wurin ƙwato wa'innan tarin kuɗaɗe da kuma ƙwato makamai game da kashe 'yan ta'addan da suka hana ƙasar ta Najeriya zama lafiya, tare da shawartar da kuma gargaɗi masu aikata ta'addanci da kuma masu aikatawa da kuma masu tallafa musu da sai gaggawan tuba ko kuma su gaggawan miƙa wuya, matuƙar in ba haka ba to fa tabbas kwanakin su kaɗan ya rage a duniya. Tabbas dai 'yan bindiga sun jima dai suna cin karnukansu babu babbaka a ƙasar ta Najeriya, amma dai lokacinsu ya zo domin sun gama iya abin da za su yi kenan. Kamar yadda kakakin rundunar hukumar sojojin ƙasar ta Najeriya Buba ya bayyana a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja.